Wannan shi ne asirin da ake yi yadda za ka sa hadimi ya sauke maka dukiya nan take a cikin sauƙi. Ita tinkiya, maganar gaskiya, tinkiya asiri ake yi da tinkiya, asiri mai matuƙar ƙarfi. Dan shi jinni in dai za ka sadaukar mai da tinkiya kaɗai, to zai iya saukar maka da dukiyan da ba za ma ka iya ƙarar da ita ba. Domin shi kanshi wannan tasarifi ne wanda masu buƙatar yin kuɗi yanzu yanzu. Eh, shi tasarifi ne wanda yake fita ne a cikin ɗaki ko a cikin kayanka ko a cikin gidanka ko a cikin wani kango naka ko a dai wani guri wanda ba hayaniya, kuma muna amfani ne da tafin hannunka da sunanka. Eh, za mu fitar da hatiminka a jikin ƙasa na tafin hannunka domin a fitar da aikin tasarifi kuma duk inda kake a duniya. In dai har ka ga wannan asiri bai fita ba, ba a aikata shi ba, kar wayanka ya hana ka da son kuɗinka ya hana ka. Akwai shi duk abu in za ka nema. Eh, duk wanda ka ga suna cin nasara a rayuwa ba haka nan suka zauna ba. Kuma in ka ga dama za ka ga zama ta Hausawa suka ce wai yaro ɓata dare kai suna in ko ka ƙiya ka kwana a ɗaki kenan. Wato wannan asiri ne wanda yake fitar da miliyoyi, daloli, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee da sauran kowane irin kuɗi na duniya yana fitarwa ne. Shi adadin dukiyan yana farawa ne daga miliyan 270 zuwa miliyan 350, ya danganta da yanayin yadda jinni ya baka. Eh, wannan asiri ne wanda yake a ko da wane lokaci muna gwada shi, ko da wane lokaci muna yin shi, ko da wane lokaci muna yi wa al'ummar musulmi na faɗin duniya da sauran mutane na faɗin duniya baki ɗaya. Akwai wani mutumi ɗan ƙasar Saudi Arabia wanda muka fitarwa da wannan asiri. Shi ya samu miliyan 330. Ya sami miliyan 330 ne. To in sha Allah rabbi wannan asiri ne wanda in dai an ɗauki namba an yi magana to za a dace kai tsaye.